Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. 30 ga watan Disamba shekara ta 2023. Kuna tare da ni Muhammad Sani Awwal, wanda nake gabatar da shirin labarin wasanni daga nan gidan jarida Ƙugiya Hausa. A yau za mu faɗa gadan-gadan dai cinikayyan wasanni saboda kakar ta ce yanzu an kusa buɗe kasuwan hada-hadan siyan 'yan wasa. Amma kafin nan za mu leƙa Premier nan ƙasa Najeriya, inda muka ga Kano Pillars ta dawo mataki na shida a teburin wasanni, inda ta lallasa Kwara United ci 2-1 a nan gida Kano kenan. To, inda za mu faɗa can Turai nan cinikayyan wasanni, mun ga inda labarai yake cewa tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta lissafa 'yan wasa da take zawarci domin inganta ƙungiyar. Wannan 'yan wasa da Tottenham take zawarci su ne: akwai Tosin Adarabioyo, ɗan wasan Fulham, sai Marc Guehi ɗan Crystal Palace, sai Todibo ɗan Leeds United, sai Brown ɗan Everton. Nan kuma Paris Germain wato PSG ta kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan ƙwallon ƙafa na Sao Paulo wato Lucas Beraldo. Tuni ya amince ya rattaba hannu har tsawon shekara 5 a ƙungiyar ta PSG, mai shekara 20 ɗan ƙasar Brazil. Manchester City ta bi sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Newcastle United wajen ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Fluminense, André, ɗan asalin ƙasar Brazil. Manchester United da Real Madrid na son ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Atalanta wato Jorginho, mai shekaru 20 ɗan asalin ƙasar Italiya. Daraktan wasanni na Manchester United wato John Murtough ya tabbatar da barin ƙungiyar bayan Sir Ratcliffe ya sai ƙungiyar, wanda ya sai ƙungiyar kaso 25 na ƙungiyar wato Ratcliffe. Shi yasa tsohon daraktanta John Murtough ya tattara inasa inasa ya bar ƙungiyar Manchester United. In dai Manchester United ta ci gaba da tafiyar wahainiya, aikin mai horarwa yana tangal-tangal a ƙungiyar, saboda a tarihin Manchester United ba a taɓa samun wanda ya mallaki ƙungiyar Manchester United ba sannan ya zo ya tafi da wanda yake horar da ƙungiyar. Kafin Sir Ratcliffe ya sai ƙungiyar Manchester United, dama tun kafin ya zo ya fara bayyana ra'ayinsa ga wanda yake so ga ya tafi a cikin ƙungiyar, sannan kuma da wanda yake so ya ga ya tafi, wato mai horarwa ya tafi da shi a cikin ƙungiyar Manchester United. Wayannan masu horarwa tun kafin ya sai kaso 25 na Manchester United akwai Zinedine Zidane, sannan sai kuma Graham Potter, su ne waɗanda yake buƙata ya ga ya tafi da su a cikin wannan ƙungiya. Savinho, ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Girona, ya yi watsi da komawa Real Madrid. Ɗan bayan ƙwallon ƙafa na Juventus, Bremer, zai ƙara kwantiragi zuwa 2025 na asalin ƙasar Brazil. Mai horar da ƙwallon ƙafa na ƙasar Ingila yana gani zai dawo kocin na ƙasar Premier na Ingila in kwantiraginsa ya ƙare. In dai kwantiragin kocin ɗin Ingila ya ƙare a ƙasa, to yana so ya dawo kocin a Premier Ingila, amma bai faɗi ƙungiyar da yake so ya jagoranta domin horar da ƙungiyar ba har yanzu. Al-Ettifaq, Al-Shabab, Al-Ittihad suna rububin ɗaukar ɗan wasa Alex Sanchez, mai shekaru 35 ɗan asalin ƙasar Chile. Nan kuma Chelsea, Arsenal, Real Madrid, Manchester City, sai Paris Saint-Germain PSG, sai Barcelona, Bayern Munich, Suna rububin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na River Plate, wato Flavio Echeverri, ɗan asalin ƙasar Argentina mai shekaru 17. Mai horar da ƙwallon ƙafa na Al-Ettifaq Steven Gerrard ya shawarci ƙungiyar ta siyo ɗan wasa a watan Janairu bayan an buɗe kasuwannin hada-hadar 'yan wasanni domin inganta ƙungiyar. Wannan shi ne labaran da muke da shi a yau na labarin wasanni na Ƙugiya Hausa. Shi ne abin da ya zo mana akan harkar cinikayyar 'yan wasanni baki ɗaya nan ƙasa ƙetare. Sai goben Allah ya kai mu, za mu kawo muku wani labaran da ɗumi-ɗumi domin duba mu ga ya cinikayyar hada-hadar 'yan wasanni yake gudana nan a ƙasan Turai. Nan zan tsaya, ni Muhammad Sani Auwal M. Khan, wanda ya sada da ku Haidar, CEO na wannan ƙungiya mai albarka, wannan gida mai albarka, wato Ƙugiya Hausa. Muke.